Abu na farko shine mu fahimci cewa ikhlasi sharadi ne na karɓar ayyuka. Babu wani aiki da zaka iya zama karɓaɓɓe a gurin Allah sai idan ka yi shi dan Allah ne. Matuƙar ba dan Allah ka yi shi ba zai karɓu ba. Allah yana cewa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahad. Wanda duk yake da kyakkyawan fatan haɗuwa da Allah, yake da kyakkyawan burin ya haɗu da Allah lafiya, ya samu kyakkyawan sakamako da karɓuwa a wurin Allah, falyamal 'amalan salihan, to ya aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa wani kowane ne shi a cikin bautar ubangijinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala wa huwa al-'azizul ghafur. Ubangiji yana cewa shine wanda ya halicci al-mauta wal hayat, ya halicci mutuwa da rayuwa, liyabluwakum, dan ya jarraba ku, dan ya jarrabe ku, dan ya muku jarrabawa, ayyukum ahsanu 'amala, wane ne cikin ku yafi kyautata aikinsa, tabbatar ya bayyana wanda yafi kyautata aiki daga cikin ku. Fudayl ibn Iyad rahimahullahu ta'ala yana cewa ayyukum ahsanu 'amala ay akhlasuhu wa aswabuhu. Wane ne yafi tsantsanta bautarsa da Allah kuma yafi yin ta daidai, yayi ta tsantsa dan Allah subhanahu wataala, sannan kuma yayi ta daidai yadda Allah subhanahu wataala ya ce ayi ta. Al-Fudayl yake cewa idan kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal. Idan aiki ya zanto da ikhlasi a cikin sa amma ba a yi shi daidai ba, wato ba a yi shi akan tafarki na shari'a ba, ba za a karɓi wannan aikin ba. Wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaban. Haka nan idan ya zanto an yi shi dan Allah amma ba a yi shi, an yi shi daidai amma ba a yi shi dan Allah ba, shi ma Allah ba zai karɓa ba sai an yi shi dan Allah kuma an yi shi daidai. Yace wal khalisu idza kana lillah was sawabu idza kana ala sunnah. Wal khalisu idza kana lillah. Tsantsar aiki shine wanda ake shi dan Allah, shine mai ikhlasi. Sannan kuma as-sawab wanda yake daidai shine wanda ya kasance ala sunnah, a bisa karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wani aiki ba zai karɓu ba sai ya haɗa waɗannan sharuɗa guda biyu, mutum ya yi aikin dan Allah kuma ya yi shi kamar yadda Allah da manzonsa suka yi umarni. Waɗannan su ne tushe guda biyu na karɓuwar kowane irin aiki da bawa zai yi. Haka nan ya gabata Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abi Umama yana cewa inna Allah la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan wa tuliya bihi wajhuhu. Allah baya karɓar aikin da mutum zai yi sai idan ya yi shi dan Allah kuma ya yi shi domin sa. Wanda yasa ayyukan kafirai dukkan ayyukan kafiri Allah baya karɓa, saboda babu ikhlasi a cikinsa. Yana yin shi ne don wata manufa ta duniya ko don yardar da wani abin bautarsa ba Allah ba, ko wani abin bautarsa tare da Allah. Allah ba zai karɓa wannan aiki. Yana yi ne don bajinta, yana yi ne don kawai shi ne yana jin tausayi bare taimaka, ba wani Allah yake tunanin ya biya shi ba, wani suna yake so ya yi. Wannan aiki komin kyansa Ubangiji subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama zai rusa shi. Qadimna ila ma amilu min amali faj'alnahu haba'an manthura. Allah ce haka za mu gabaci duk wani aikin da suka yi. Mujahid yana cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin ay min amalin min khairin mimman la yutaqabbalu minhum fi dunya. Aikin alkhairi da suka yi a ranar gobe kiyama Allah ba zai ba su lada ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mu'mini idan yayi kyakkyawan aiki a nan duniya, kamar da yake cikin Sahih Muslim, mu'mini idan yayi kyakkyawan aiki a nan duniya to Allah zai ba shi lada a nan duniya, ya ba shi a lahira. Zai biya shi a nan duniya, a lahira ba zai ba shi. Kafiri kuma idan yayi kyakkyawan aiki a nan duniya sai Allah biya shi a nan duniya ta hanyar abincin da zai ba shi, abin da zai ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya sa sutura mai kyau, to duk biyansa ake yi na abubuwan da zai yi masu kyau a nan duniya. Sannan idan ya je lahira, Annabi ya ce ba shi da komai.
الذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا فوجد الله عنده فوفاه حسابه. Haka Allah subhanahu wata'ala ya wasifanta aikin kafirai da ayyukansu, ma'ana ayyukansu masu kyau, kasarabin biqi'a, kamar kawalwal ya ce a haƙo, yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, wanda yake cike da tsananin jin kishirwa, dan ya hango kawalwal ya daga nesa zai tsammanin ruwa ne, saboda haka zai zo da gaggawa yana son ya samu abin da yake so samu. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a, sai ya zo sai ya samu kayo babu komai, kuma ya samu Ubangiji da zai cika masa sakamakon aikinsa. Saboda haka Allah subhanahu wataala ba zai karɓi aikin kafirai ba saboda babu ikhlasi a ciki, kamar yadda Allah subhanahu wataala ba zai karɓi aikin munafikai ba saboda babu ikhlasi a ciki. Ko da kuwa aikin a zahiri yayi kama da irin aikin da Allah ya ce ai sallah ce, watakila za ka ganta a zahiri tun daga kabbara harama har zuwa sallama, kamar yadda ake yin ta, kamar yadda musulunci ya ce a yi ta. Annabi ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, wato fi suratul zahira, a zahiri gashi ta cika kowane irin abu, amma idan bai ita ba yana yin ta ne dan Allah ba, Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Shine abin da munafikai suka samu kansu a ciki da masu yi ba dan Allah ba. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ce lalle munafikai suna yaudarar Allah a tsammaninsu, wa huwa khadi'uhum, shi kuma Allah shi yake bayar musu da sakamakon yaudarar da suke. Idan suka tashi zuwa ga sallah sai su tashi cikin kasala da mutuwar jiki, kuma suna yi ne don mutane su gani, wato suna nuna wa mutane ayyukan shi ne yura'una nas wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai ɗan kaɗan, wato inda suka ga akwai idan mutane to a nan za su zanto cikin masu ambatan Allah, amma suka keɓe a gefe guda ba ruwansu da ambatan Allah. Allah ce fawailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Tsananin azaba ya tabbata ga masallata. Su wane ne waɗannan masallata? Gashi dai suna sallah, sallah suka yi, Allah ya kira su al-musalli, wace alladhina hum an salatihim sahun, waɗanda suke rabkarwar barin sallar su, su bar ta lokacin ta ya wuce, ko su bar abubuwan da suke cikin ta na wajibai da rukunai. Alladhina hum yura'una, waɗanda suke nuna wa mutane aikin su, suke yi dan a gani, suke hana taimako. Saboda haka abu na farko daga cikin abin da zai nuna tabbatar maka da mahimmancin ikhlasi shine sharadi ne na karɓar